Ko kun san cewa kashi 1 bisa 3 na abincin da ake samarwa a duniya duk shekara baya kaiwa baka? Ko dai an yi asararsa ko kuma an ɓarnatar ne. Ga kuma miliyoyin mutane na kwana da yunwa. 29 ga watan Satumba rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunatar da mu kan girman matsalar ɓarnatar da abinci da kuma tasirin hakan. Najeriya dai na asarar fiye da kashi 40 cikin 100 na abincin da take samarwa, musamman kayan marmari da ganyayyaki, kamar yadda shirin farfaɗo da harkokin noma na ARP, wato Agricultural Recovery Program, ya bayyana. Kashi 60 cikin 100 na abincin da ake ɓarnatarwa a duniya na faruwa ne a gidajenmu, a cewar ƙididdigar shirin muhalli na MDD UNEP ta 2024. To amma me za mu iya yi domin magance matsalar ɓarnatar da abinci? Ku sayi iyakar abin da kuke buƙata kawai, ku riƙa adana abinci yadda ya kamata. Ku yi sadaka ko raba abincin da ya wuce buƙatar ku a maimakon zubarwa. Sannan ku ba da gudunmawa wajen rarraba abinci ga mabukata. A duk lokacin da kuka zo zubar da abinci, to ku tuna miliyoyin mutanen da suke kwana da yunwa a kowace rana. A don haka, magance matsalar ɓarnatar da abinci na farawa ne daga kanmu.